Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu ma muna tafa da wani labari na wata mace wacce ta yi yunƙurin kashe mijinta. Labarin wannan ya bambanta da ta ɗazu wacce muka gabatar muku, wacce muka yi fashin baƙi tare da nazari game da bidiyonta, wacce ta kawo maganganun da a bisa zato mafi rinjaye ta shirya ƙaryayyaki ne, wasu mutane sun tattaimaka mata domin ta wanke kanta daga hukuncin da za ta iya fuskanta daga hukuma na ta kashe mai gidanta. Ita kuma wannan mijinta ne ya kama ta da dumu-dumu tana alaƙa da maza, tana bibiyar maza. Bayan ta tabbatar da cewa mijinta ya kama ta, sai ta fara neman ran mijin, tana ƙoƙarin ta kashe shi cikin dare. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya da kwanansa a gaba, ya tsira, bata ci nasarar halaka shi ba. Gabanin mu ce komai, bari mu saurari wacce take ba da wannan labarin, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Akwai wata baiwar Allah, mijinta kawai sai ga ta canja rayuwa, ya ga ta caccanza, ta sai wannan, ta sai wannan, ta sai wancan. Bukatun da take yafi ƙarfin samunsa. Sai ya ce, "Wance, a ina kike samun kuɗi ne? Na ga sai abubuwa kike, kin sai waya, kin sai wannan, kin sai wannan." Ta ce dan uwanta ne yake aiko mata daga Lagos. Ya ce a'a. Ya ga dai abu gaba yake, ta sai ‘ya'yansa wannan, ta sai musu wancan. Shi kuma yana iya ƙoƙarinsa, iya ƙarfinsa. Sai tambayi dan uwan na Lagos, sai ya ce, "Muna godiya, ashe kana kawo wancan kaza." Sai ya ce, "Waye? Wallahi ba shi ba ne ba, shi ma yanzu a cikin wata jarabawa yake, ubangidansa kaza kaza, shi ma a wani hali yake." Sai ce, "Wance, kika ce wane ne yake aiko miki?" Ta ce ita online business take. Ku ji tsoron Allah, sai ku fake da online business, ku dinga online din jikinku, ko ku fake da online business, matan aure ku dinga tallan jikinku, kuna cewa online business kuke yi. Nan ku online business na jikinku kuke yi. Sai ku ta magana da maza. Ta ce wai online business take yi, online business take yi. Wannan irin online business ne? Ashe online business ɗin jikinta take yi. Sannan a hankali mijin nan tun baya wani irin zarginta, kullum ita kenan ɗaukar waya, ba ta da lokacinsa, ba ta ganin sa da mutunci, magana kaɗan hantara, cin mutunci. Kun ga alamu ta fi ƙarfinsa kenan. Sai ta fice ta dinga waya da samarinta, tana fakewa da tallan turaren wuta. Ashe sai ta haɗu da maza. Biki in ta tafi ta haɗu da wannan, ta koma dai mazinaciya kaifiya. Da Allah ya tashi kama ta, sai mijin nan ya ce to bara ya maganinta. Sai ya dinga binta a hankali a hankali, sai ya ga ta haɗu da sau, shi ma sai ya haɗu da sau, sai ce abu bayanta. Bata tsaya a ko ina ba sai a wani park. Sai ya je ya ganta ta haɗu da wani gardi, suka zauna suka ci soyayya, suka yi komai da komai ita da shi. Sai bayan ta tafi, sai ya bi bayan mutumin ya ce, "Salamu alaikum malam, ko za ka iya gaya mi alaƙarka da wannan matar?" Sai ya ce ai wannan matar budurwarsa ce. Sai ya ce, "To wallahi matata ce ta suna mu biyar." Mutumin ya ce, "Me kace?" Ya ce, "Wallahi ban ga laifinka ba, saboda na yi bincike a kanta, ba kai kaɗai ba ne, har da maƙocina suna tarayya, suna alaƙa. Ni na gane me suke yi." Mutumin ya rantsuwa da Allah, ya ce wallahi bai san mata aure ba ce, cewa ta ita bazawara ce, tana gidan yayarta. Ya ce amma Allah ya masa uzuri, zai kira ta, zai mata Allah ya isa. Ya kira ta a waya, ya zazzage ta, ya zazzage ta. Da ya mata haka, da mijin ya koma sai mata magana ba, sai ta ɗauka tana ƙoƙarin kashe shi tsakar dare, saboda kai ya je tona mata asiri ya ce ga abin da take yi. Da ya kama ta za ta kashe shin, sai cewa ta dan Allah ita abin da take jin tsoro kai ya je ya faɗa a gidansu. Shi yasa ta ɗau hanyar ba za ta kashe shi kafin gari ya waye ya faɗa wanda zai gayawa. To tun da bai mata magana ba ya dawo gida, gwara ta ga bayansa. Ta sa kuka, ce, "To wallahi ko ni ke da ni muka rage a duniya, na haƙura da aurenki, na sake ki saki uku. Akan ki ɗora rayuwa ta, gwara na haƙura da ki. Kuma wannan magana wallahi sai na faɗa, duk da cewar in na faɗe ta ƴaƴana na tona wa asiri, amma sai na faɗa saboda neman rayuwa ta kika idan in faɗa duniya ba kiya jin tsoron Allah, tsoron duniya kike yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, ku ji tsoron Allah. Maza suna zaune, ku kuna ta kokawa kas su yi aure, kas su yi aure. Ku kuma kuna da auren, amma saboda kwaɗayi da son zuciya da ke nake kwaɗayayyiya, ina za ki da abin duniya in kin tara? Me za ki yi da shi? Duk abin da Allah ya baki shine rabanki. Matan da suke baku sha'awa kuna ganin su da abin duniyar, duk abin da ka tara a nan zaka bar shi. Ki je ki gina gidanki na lahira, shine mafitaki, a nan ake gane ɗan gata. Amma a duniya Mazala ya riga ya gaya mana duniya kurkukun mumuni ce, aljanna kafiri ce. Nan fa gidan neman dacewa da rabo ne. Ba wacce za ta zauna a gidan aure ta zauna sadaka, wallahi sai an jarraba ki. Amma bin maza a waje ba shine mafita ba, kina dilmiya kanki a musiba marar mafita kenan. Wallahi ki je ki koma ga Allah. Matan aure, ku daina bin mazaje. In ba haka ba, Allah in ya dinga tona muku asiri, wallahi sai inda ƙarfi ya ƙare. Rashin abinci a gidan aure ba hujja bace na yawon bin malamai. Rashin lokacin ki mijinki ba hujja ba ne na yawon malamai, ba hujja bace na yawon mazaje. Dan mijinki baya gamsar da ke auratayya, addini ya yadda idan kun nemi magani bai warke ba, ki nemi rabuwa da shi. Ba sai kin koma kina da aurensa kuma kina bin wasu mazan ba. Idan mijinki baya tufatar da ke, kina ganin kina da 'ya'ya, a'a, ba za ki iya haƙuri ba, gwara kin fita kin iskanci, ba ki son a ce auren ki ya mutu, to gwara ki haƙura da auren, ki koma gida ki zawarcin, ki sana'ar da zaki ki rufa kanki asiri. Amma ba hujja bace dan kina aure kuma kina bin maza. Wannan ba hujja bace. Kina cikin musifa wacce za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku kuma maza, na dawo gare ku. Duk yawanci wannan abin da yake faruwa da mata, laifin ku ne. Ku tsaya ku jajirce, ku kalli iyalinku, ku fuskance su. Idan baka da shi, ka iya magana mai kyau, ka iya tareraya, ka iya hikima da kwantar da hankali wa matarka, ba za ka yi ba. Ga talauci, ga cin mutunci, da me za ta ji? Gashi kai baka da shi, gashi kuma kana ci mata mutunci, gashi ba kwanciyar hankali. Yau in akwai babin amma akwai mutunci, mace ba ta da wayo, wallahi zama ta yi haƙuri da kai. Amma ga talauci, ga rashin mutunci, haba dan uwa, a ji da ɗaya mana. In baka da shi, ka kawo abin da Allah ya baka, gaya mata magana mai daɗi: "Matata ta gidan aljanna, in Allah dota wannan abin sai labari zai wuce." Magana mai daɗi ma sadaka ce. Mace ko baka da ko sisi, in ka iya soyayya da kalami, za ku zauna lafiya. Amma kai talauci ya ci maka ya cinye, sannan ga rashin mutunci, da me za ta ji? Sannan kai kuma da kake kawo mata komai, kana mata komai, amma baka da lokacinta. Mace fa mai rauni ce. Da aka ce alrujali qawwamuna, wannan qawwama din ba fa tunanin kuɗi da mace ba. Abu ɗaya za ka ji ita da mata kaza. Ya kai ɗan uwa, mace ƴan rarrashi ce. In kana da shi, kar ka ɓoye, ɗauko ka bata. Menene amfaninsa? Wallahi duk mai bawa iyalinsa, Allah sai ya buɗa masa. Wayanka shine ka bawa iyalinka, ka wadata matarka da sutura mai kyau iya ƙarfinka, ka bata abinci mai kyau iya ƙarfinka. Idan waya ce ma, menene abin duniya, siya mata in Allah ya sare maka. Wallahi in ka bata, Allah sai ya ninka maka. Mata ba su da tunani. Ku yi haƙuri ku ceto mata. Maza, ku ji tsoron Allah, ku dinga haƙuri da iyalinku. Duk inda aka ce zaman aure sai an yi haƙuri, kuma an san ku ne shugabanni, ku za a bi. Amma Allah ya ce ku tausaya wa mata, ku ji tausayin mata. Maza, ku agaza wa mata. Ku duba wannan al'amarin. Idan baka da kuɗi, ka iya lafazi. Idan kana da kuɗi kuma, ka iya ƙoƙarin gaya matarka abin da hankalinta zai kwanta, ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta, kuma kai mata komai iya ƙarfinka. Allah zai dube ka kuma zai kare maka mutuncin iyalinka. Amma kai ka ce ba za ka zauna da matarka lafiya ba, kuma kai baka da yanda za ka yi. Tana kallon kyalkyalin a gurin ƙawayenta, an mata wannan, an mata wannan, ni ba a min ba. To sai a ji da ɗaya. Kai talaka ne, amma ka san mutuncin matarka, to alhamdulillah, zaka ga tana maka biyayya. Don haka, don Allah, maza da mata duka mu yi haƙuri, mu bi duniya a hankali, mu bi Allah da
Sai yan masu kallo, Allah maku rahama. Ina haɗa ku da Allah, wannan mata wacce take yunƙurin kashe mijinta don kada ya tona mata asiri. Ya kuke gani inda ta ci nasarar halaka shi, da ta ci nasarar halaka shi, kuna ganin cewa ba za ta iya ƙirƙiro duk abin da za ta ƙirƙira ba domin ta kare kanta, ko ta ce ɓarayi ne suka shigo, ko kuma wasu abubuwa makamantan haka? Idan wasu alamu sun nuna cewa kuma ita ta yi, ta kawo ƙaryayyakin cewa dukanta yake yi ko zuwa zai kashe ta, ƙarshe ita ta ci nasarar kashe shi. To makamancin wannan shine abin da muke nuna mutane game da batun wacce yarinya. Na fahimci cewa da yawa mutane sun janibi na atifa ya ɗauke su, janibi na wanda aka zalunta bai ɗauki hankalin da yawa daga cikin mutane. Janibin ita tunda ta zo tana kuka, tana nuna ɗabi'u a irin tasa ta mata, wato abin da zai sa ka tausaya musu, sai wasu suka karkata gare ta. Na ga wasu suna bata uzuri, wasu ma suna ganin kamar kaddara ce. Abin takaici, ba ita ba, wannan mutum da ake cewa Abdulmalik, wanda yawa yarinyar nan Hanifa kisan gilla, mun ga wasu da yawa da suka riƙa tausaya masa, wasu ma suka riƙa masa kuka, ba su tashi hankalinsu akan yarinya ba, kawai shi ya shiga bala'i, shine janibin abu da suke duba. To wannan shine abin da Allah ya dalilin da yasa Allah ya kore imani ga waɗanda suke kin Wato suke tausayin wanda za a yi wa kisasi. Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce kada tausayi ya kama ku gaba da su in kun imani da Allah da ranar lahira. Ya ce wala shahad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. In an zo za a yi musu hukunci, wasu mu'minai su halarci gurin. Kaga wannan ayar dalili ce akan duk wanda ya je ya aikata abin da shari'a ta ce a masa hukunci, wajen zartar da hukuncin Allah ya zo yana tausaya masa, wannan mutumin ba shi da imani. To Allah ta kar ku suke ku tausaya masa in kuna da imani. Kenan tausayin su ba imani ba ne. Wannan fa game da wanda ya zina ne, ya kuma wanda ya kisan kai? Kenan yanzu za a ce za a yi shari'a musulunci, a kawo ɓarawo dubu dubu ya yi sata, za a sare masa hannu. Wani gani ma zai kama musuluncin zalunci. Ba da irin ɓannar da sata take fawa yanzu, duk wannan kidnapping da ake da wannan tara hanya da bandit suke suna kashe mutane, me ya haifar da haka? Rashin yankewa barayi hannu. Inda ana yankewa barayi hannu, da abin bai kai haka ba. Mutane ba sa gane hikimar da ta sa shari'a ta ce a riƙa yin hukunci ga masu laifi, saboda ta haka ne za a tseratar da rayuka da yawa. Ran mutum ɗaya da ka ji tausayi, shi shi kaɗai, idan ba a zartar masa da hukunci ba, zai zama sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane banda wanda ya kashe. Da haka alamu na rashin imani da rashin tausayi sun tabbata ga wanda yake jin tausayin wanda ya kashe wani, baya jin tausayin wanda aka kashe. Wannan kuma shine bala'in da ya samu Yahudawa, suke ganin cewa idan mutum ya yi kisan kai kada a kashe shi, wai an kashe shi an yi asarar rai biyu kenan. Kaga wannan nau'in Yahudanci ya fara dukan zakatan wasu. Amma abin da wasu suke faɗi game da ita wancan baiwa Allah, cewa dukan ta yayi kamar da ta labarta, tana cikin wani yanayi ne na damuwa, bai nuna jin kai ba ga mace mai jego. Duka waɗannan kalaman daga bakinta aka ji, ba a ji daga bakin wani daga gefe wanda ya ga an yi abin ba. Ba yanda za a yi wanda ake zargi da aikata wani laifi ya kawo hujjoji, wanda ba yanda za a yi mutum ya laifi ya iya fitowa fili ƙarara in ba wani nau'i na tsoron Allah ne ya kama shi ba ya ce shi ya aikata wannan abin. Dole zai yi ƙoƙari ya nema kansa mafita. To akwai mamaki a ce hujjojin da ta kawo har wasu su gamsu da ita, su riƙa ainihin tausaya mata. Sannan wani abin mamaki, a labarin da kanta ta ba da labarin cewa kicin ta shiga ta ɗauko wuƙa ta nufato shi, ai magana ta ƙare, ta nufaci kisa. Ala ayyi halin, rashin zartar da hukunci akan masu yin kisa hakan yana ƙaruwa. Kuma idan gwamnati bata ɗauki matakin da ya dace akan mata masu kisan kai ba, to an dinga kashe maza kenan. Bisa wannan nake jin idan ba a ɗau mataki ba, wannan zai taimaka wajen maza su daina yin aure. Shikenan zinace zinace sai su yawa. Ko kuma duk namiji idan ya auri mace, kafin ma a ɓata, in ya ɗanɗana ta, shikenan sai ya sake ta ya auri wata. Kun ga an ƙara buɗe ƙofar wata ɓanna. Ba yanda za a yi mata su riƙa koma horurruka. Mace ka auro mace a gidanka, ta zai maka horo irin na fina-finai, ta zai maka dodanniya, ta zai maka sharri, ta riƙa binka da makami, kuma a ce wai a tafi a haka. Wannan ba zai taɓa yiwuwa rayuwa ta tafi a haka ba. Dole ne a san matakin da ya dace. Da wannan nake ba da shawara ga hukuma, duk macen da aka samu ta kashe mijinta, kai ko bata kashe ba, ko da barazana ta yi, a yi mata horo mai tsanani. Ya zama kisa ne da za a yi masa hukunci na musamman saɓanin sauran hukunce-hukuncen kisa. Wannan shine abin da zan faɗi game da abin da ya shafi janibin yunƙurin kisa. Me yasa wannan mata take yunƙurin kashe mijinta? Tana da makami a cikin gida ne. Da wannan ne nake ganin yana da matuƙar muhimmanci a ɗauki mataki akan kai amare gidan miji da wuƙaƙe. Kamata ya a ce in za a kai mace wuƙa, ya zama ba a hannun mace take ba, a hannun namiji take. Domin namiji a yanayin da ake ciki na rashin tsaro, maza da yawa suna ɗan tanade-tanade na kare kai. Misali, yankunan da suke ɗan fama da rashin zaman lafiya da wasu yankunan da babu rashin zaman lafiyar, amma kuma tsaro ya sa magidanci na iya mallakar wasu makamai da zai kare kansa. Wani na iya mallakar takobi, adda, wasu wuƙaƙe da sanduna da gorori da kokara da sauran abubuwan da mutum zai iya ajiyewa domin tsaro, kada ɓarawo ya kawo masa farmaki. Yayin da wanda yake da hali yana iya mallakar bindiga ma a hukumance. Amma ina haɗa ku da Allah, sau nawa za ku ji labari, sau nawa ku taɓa jin labari wani namiji ya je ya kashe matarsa, ko da soja ne ko da ɗan sanda ne? Kullum a cikin jin labarin mata sun kashe miji muke. Shi yana da makamai watakila a hannunsa wanda idan zai halaka ta, zai halaka ta cikin sauƙi. Ba mu ji maza suna kashe mata ba, amma mace da ba wani makamin kirki a kanta sai wukar da aka kawo mata dan ta yanka albasa, amma take yanka mai gidanta da shi. To kaga kenan kyautuwa ma iyaye su canja ma shawara wajen kai mata da wuƙaƙe. Kyautuwa a ce duk abin da ya shafi uzurin wuƙa, mace ya zama ba ma a hannun mace take ba. In za ta yanka wani abu, sai dai ta nemi mijinta ya ba ta wuƙa, ya ba ta wuƙa, ta ɗauko wuƙar ta zo ta yanka abin. Idan baya nan, misali, ya zama a ɗakinsa take a rufe, sai dai in tana buƙata, wala Allah akwai inda makulli yake, zai bata makulli ta buɗe ta ɗauko. Amma barin wuƙa da ake wasarere a kicin kawai, mace ta san inda wuƙa take, za ta je ta ɗauko wuƙa ta zo ta yanka miji. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, abin ya zama ruwan dare, kuma a ce a ci gaba tafiya ka gaskiya da matsala. Saboda haka muna kira ga hukuma da ta ɗau mataki, muna kira ga su ma kansu iyaye su ɗauki mataki, domin ba zai yi rayuwa ta tafi haka ba.
In ku aka ci gaba da tafiya haka, Allah kaɗai san musibin da za su biyo baya. Amma game da ita wannan mata da take bin maza, hakika kamar da ita mai ba da labari ta faɗa, akwai matan da Allah ya jarraba mazajen su da su. Domin su matan ba zan ce Allah ya jarrabe su, dan inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha, amma su mazan an jarrabe su da su. Kaga mace da aurenta, mijinta yana ƙoƙarin ɗauke mata komai, kai ko da bai mata komai ba, ta je tana shiga wutar jahannama da kanta. Saboda ita zina ƙofa ce ta wutar jahannama. Wata za ga akwai wani labari da na taɓa bayarwa, wani bawan Allah yake ba da labari, yana ba da labarin cewa wannan abin shi ganau ne a ciki. Mace ce suka ga an zo an kawo ta wani gida, da aka kawo ta wani gida, gurin bakon guri ne haka, ba a gama tarewa ba. To mutumin da ya kawo ta gidan ana zargin dama yana neman mata. Ƙarshe dai suka ji suka masa ƙofa, ya fito, suka matsa za su shiga, ya ce su rufa masa asiri, shi dan Allah ya san yana yin ba daidai ba, amma dai ya daina daga yanzu. Kamar ya musu sihiri suka juya gaba ɗaya. Har sun tafi, wani mutum soja ne, sai ji a ransa ba zai iya haƙura ba, shi sai ɗauko babur. Kafin ka ce mai wannan mutumin da ya fito da matar sun gudu, sun hau mashin sun gudu. Shi ma sojan nan sai hau mashin sai bi su. A wannan guje-gujen da suke ne wayar ta faɗi, sai ya ɗauki wayar da cikin mutane zauna da ita. Yana bin lambobi sai ga an sa a baban wanci, sai fahimci cewa mai wannan lambar kamar uban ɗanta ne, domin matar sun fahimci ma da goyo a bayanta, mata aure ce. Suna kira, ya ce muna son magana da kai. Ya ce wannan ai wayan matata ce. Eh, aka ce wani abu ne. Ya ce lafiya lafiya? Aka ce eh to lafiya, amma dai ana son ganin ka. To ƙarshe dai da matar ta je ya tambaye ta, shi mai gidan, bayan ya zo an ba shi wayar, an ba shi labarin komai da komai, ga yadda aka samu wannan wayar. Da ya koma gida yake tambayar ta, dama ta masa ƙarya, ta ce za ta je asibiti an kwantar da ƙanwarta. Ya ce ina ta je? Ta ce ai ta je asibiti, ba na gaya ma ba. Ya ce to ina wayar ki? Ta ce ai wayar ta faɗi a cikin adaidaita sahu. Wannan yaudara ce, yaudara ce ƙarara, saboda so take me ya ɗauka cewa ai da ta yadda wata ce ta tsinta ta je aka yi wancan abin da ita ba ita bace ba. To ƙarshe kirawo mahaifinta, waye ba lafiya? Mahaifinta ce kowa yaransa lafiya lau, ba wani mara lafiya. Makamancin dai abin da ya faru da wancan. Da yawa zaka ji irin waɗannan mutane, wato ko suna ƙirƙirar ƙarya da uzurruka na banza za su kawo, inda za ka tsananta bincike sai ka samu ainihin ba haka abin yake ba. Shi yasa bai kamata maza su riƙa barin maza matan su sakaka ba. A daina dogara da hujjar da mace za ta kawo guri kaza zan je, a riƙa bin diddigi. Ana ba a ce a zargi mace ba, amma dai a kula da yanayin mace, a riƙa sa ido, musamman macen da aka tana hulɗa da kuɗaɗen da ba a san daga ina take samu ba. Allah ya kyauta. To ƙarshe dai matan nan ta bayyana cewa ga dai gashi gashi, ta fito da kanta ta yi ƙirari abin da take aikatawa. Ƙarshe wannan bawan Allah ya sake ta. Akwai wacce na taɓa da labarin ta, ita ma wannan sanannen labari ne, tabbataccen labari ne. Daga zuwa asibiti awo, ta haɗu da wani lalataccen likita ya watsa mata rayuwa. Shi dai mijinta ya ga yana ganin ta da wayoyi da kuɗaɗe, bai san daga ina take samuwa ba. Ƙarshe tana kaiwa gidan makwabta ne. Makwabta suka gaji suka sanar da mai gidan. Bayan an tutse ta, tace wani likita ne daga zuwa awo asibiti, irin sabon auren nan ne, shine bata mata tunani. To haka dole ne fa a wannan lokacin gaskiyar magana, maganar ba mace yadda 100% bai taso ba. Ba a ce a yi zargi ba, sannan ba dukkan mace za a tsaya a ce a sa ido ba, domin akwai wanda bata nuna alamun haka ba. Amma wacce shubuhohi suka bayyana, alamunta ya nuna cewa tana hulɗa da kuɗaɗe ba a san daga ina take samu ba, ko yawan fitar ta yayi yawa ba a san ina take zuwa ba, to gaskiya a yi bincike a kanta. Amma mace kamammiya hakan nan, ba a ce ka je ka kama zargin matarka ba, ba ga wasu alamu da suke nuni da rashin kyauta ba, domin ka ma ɗora zargin, ƙarshe za ka ji kunya ka zarge ta akan abin da ta aikata. Babu zargi a cikin addinin musulunci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.